Masu sauraro, Baby Nice taku kai tsaye daga garin Chadi na iso, kuma gani yau a ƙasar Maroko, inda na gurguro Asma'u gida-gida, inda na dawo gida nan Kanon Dabo. Kin san ni Asma'u Kano da Jigawa ce.
Akwai zagaye.
Zagaye na ai yayi yawa ne. Daga nan ma in na gama nan sauran ɗinki na zan shiga.
To ki zuwa unguwar mu
Daga nan wuce a Gadasawa, ai ina shiga, ai ba sai na kama suna ba, amma dai a nan gaba dai za su ji ina ce unguwan nan taku. A shirin da ya gabata ni da masu sauraro mun tsaya ne inda muka ji kin je ziyarar ganin yaranki a wancan gari, kuma kika kasa gane su, har sarkaki take cewa ga sunan suna bin bayanki. Kika kalle su sosai tukunna ki gane waɗannan yaran su ne. To me ya ci gaba da faruwa daga ganin yaran nan a cikin wannan hali?
To da na gansu a wannan halin, hankali na ya tashi sosai, na rasa yaya zan yi. Na rasa yadda zan yi dai, na dai yi kuka na a lokacin. Na ba su abin da na kawo musu, sai na taho. Na komo nan inda nake. To a lokacin nan sai na fara tunanin bari in fara yin business. In siya kaya, abin da babu a can in siya in kawo nan, na can idan na je sai in siyo in dawo da shi nan. Kin ga zan samu hanyar da zan rinka yawan zuwa.
Kina ganin su.
Ina ganin su, kuma za su dan samu kula. A wannan lokacin na ebe su na kai su kogi.
Kogi?
Eh, kogi, ai garin ƙauye ne. Wani kogi ne, ruwa ne yake gudu sosai. Na je na kai su can, na zuba, suka kaman awa ɗaya suka jiƙu.
A cikin kogin?
A cikin kogin. Na samu omo na zuba, na kaɗa, na rinka musu saɓi, na rinka musu saɓi. Matan na wanke musu kansu tas, mazan na kai su gurin mai aski. Aka musu aski, matan kuma na musu kitso guda huɗu. Na wanke musu kayan su, wasu ma ba za su wanku ba, na ƙona su, daman na tafa musu da wasu. Na sa musu 'ya'ya suka yi tas-tas. To da na je ɗakin su da suke kwana, a wani buhu ne, irin buhun simintin nan aka ɗiɗɗinka shi.
Inna lillahi wa inna.
Akai suke kwana. To akwai waɗanda za su iya yin fitsari. Na ɗaga gurin duk lema diddan shi, na fito da shi ya sha iska. Ban ma yi niyyar kwana a garin ba. Amma saboda wannan yanayin da na tarar, sai da na kwana, na sa turaren wuta, na ɗebo garwashi na zuba a ɗakin ya ɗan ɗauɗimi. Ita ledar kanta na fita da ita, na kai ta na wanke ta, tunda babu wata, dole da ita dai za su daɗa yin amfani. Da ɗan kuɗi a gona sai na je na siyo musu bargo. Na zo na shimfiɗa musu, muka kwana da su yaran nan har sai suka canza. Daga wuni ɗaya, washe gari ne sammako na dawo. Da na Da nisa, nisa sosai, tafiya ce sai kin wuni kina yi tun 6 na safe in kika fara, to ba za ki isa garin ba sai 10.
Nisa ne? Na dare?
Eh, kuma akwai inda idan an kai ki daga tasha aka sauke ki, to ba a daidaita sahu, ba taxi, sai dai mashin mai kafa biyu. Shi za a hau, shi ma sai an yi tafiya da ke akan mashin na 2000.
Ha?
Eh. Sannan aka yi ki garin. Garin ma an ta Asma'u tsauni ne. Idan an hau da ke, to mai mashin in ya ƙasa ya gadon baya gaba sai kin kwanto a kansa saboda zurfin gurin, haka sai yayi haka.
Inna lillahi, kamar da jirgi dai ya daga.
Eh. To wallahi haka garin yake. Nisa ne da shi, saboda su garin ma mata suna noma.
Wai haka kika yadda kika riƙa wannan zirga-zirgar business?
A to ya zan yi? Ai mun riga mun haɗu mun toɗu. Mata a kansu za ki ga za su je su ringa ɗauko irin yalwar jarkan nan ta ruwa. Ice ma sai kin je kin yo sannan. Ƙauye ne mai nisa. To sai na dawo. Da na dawo, da na zo sai na fara tunanin ya kamata in rinka yawan zuwa. Duk abin da na ga ba su da shi wanda suna buƙata, tun da zaman ya riga ya kama su an fi ƙarfi na. Sai na yi sare-sare a nan da yawa. Sai na tafi da shi. Na koma. Da na tashi tafiya daga nan sai na samu irin babban motan nan. Na sa aka yi min karagar gado. Amma ba a sa katifa ba.
Na dai gane.
To da aka yi min wannan karagar gadon, saboda wannan lemar, saboda ɗakin yana naso. Sai aka sa wannan karagar. Irin katifa irin ta yara mai abin da ko ruwa ya zuba za ki ga ruwan ba zai tsaya ba.
Ba zai tsaya ba.
Sai na siye su mai leda. Sai na siye su kamar guda uku. Da na je sai na sassa musu a kai. Na gyara musu, to a gidan na sauka. Na baza kaya na, aka zo aka sissiya, sai na tafi can gidan wata da muka saba da ita. Nake kwana, da safe sai in zo. In Na kwana da safe sai in zo aka haɗa min kuɗi na sai in dawo. Abin da babu a can kuma wanda a nan in an zo da shi nan garin, su a can da arha, a nan kuma zai zamanto babu shi, kuma zai zama a sai in siyo shi sai in zo da shi. Sai zama na duk sati ina ga Duk nisan garin nan.
Nisan garin nan? Da hawa tsauni haka kika?
Haka ne, har ma na riga na goge, bana ma tsoron mota. Ko da daddare zuciyata ta raya mun, wani sa'in zan zo in shiga kasuwa. Idan na shiga kasuwa kin ga zan yi siyayya, zan dawo wajen ƙarfe 5. In na kai kayan tasha, saboda da safe wajen fitar da su, in na kai kayan na ga mota za ta iya tafiya da daddare, sai dai da gida a musallama. Ko ta sa'in ma sai na raba kaya na biyu, kayan sawa ta, wasu suna can wasu suna nan. In tafiyar ta kama ni bana ɗaukar kayan sawa saboda jigila zai min yawa. To idan na je na tadda akwai motar da za ta yi tafiyar dare Bana dawowa ma wani sa'in, sai dai in kira yayata a waya, in bi su sai mu tafi.
A daren. Ai ta yi.
Da safe kuma na isa can sai a yi ta tunanin yaushe kika zo. An muka saba da yan garin, har ne kawaye ma waɗanda ko bana nan suna dan kulan min da yara haka. Idan sun gansu a waje za su kama su sai su kai su kogi su musu wanka, su wanke musu kayan a hannun sun saka za sai su sa wani. To ina wannan kasuwancin, a wannan sai na haɗu da kuma abokin kasuwanci na a nan. Idan na zo sari inda nake sarar kaya, sai dan ce yana so na haka, muka dan fara soyayya. Ya zazzo dai sai ma sai ya zo min da maganar aure. To a wannan lokacin da nake zuwa nake kai kayan, sai na fahimci harkar bakin ciki tsakanin ita fattalata ta gidan da mijinta. Sai suka fara nuna min kyashi a kai. Sai kuma yayata hankalinta ya tashi, ana nuna mata idan fa na riga na ji daɗin wannan fataucin ba zan yi aure ba. To wannan mutumin da muke kasuwanci da shi yana tsayawa akan maganar aure, sai ta tursasa ni sai na yi aure. To baban mu ya rasu, kin ga mijinta shi zai karɓi kuɗin aure ya komai da komai, tun da dama tun bayan rasuwar mahaifiyata a hannunta nake. To mijinta sai ya karɓi kuɗin aure, sai ya ce to amma tun da akwai ɗan uwanta wanda suke shaƙiƙinta ne ya fi ni kusanci da ita, ya je ya same shi ko kuma su kai can. Sai aka ce a'a, ya dai je ya same shi su san juna saboda sanin hanya ko wani abu. Da ya je gurin wannan ɗan uwan nawa, na ma yi mantuwa. Kafin wannan business ɗin nawa ya ƙarfi, ɗan uwana yana da gurin sai da abinci. Sai ya ce da ni tunda bani da aure rinka zuwa gurin sai da abincin nan nashi, ina siyan masa da abinci. Sai na ce mai a'a, ni in Allah ya bani miji aure zan yi, amma kafin yanzu zan dinga kaiwa da kawowa ta garin da 'ya'yana suke, zan dinga kasuwanci na ana. To a wannan lokacin da ya je gurin shi dan uwana, ni ne wane wane na zo neman auren wance kanwarka, saboda haka yasa na ware lokacin da zan zo a sanar da kai, zan zo in ganka mu san juna. Ai ko ya ce wance ta ka haɗa kanka da wahala.
In ji ɗan uwanki?
Eh.
Yayanki ne?
Yayana ne, mahaifiyarmu ɗaya mahaifinmu ɗaya da shi. Ya aibata ni fiye da yadda ba kya tunani, ba za ki taɓa yadda ko bai san ba ko makocin gidanmu ne zai faɗi wa'annan miyagun kalaman a kai.
Ya gaya mai neman
Ya gaya mai. Abin sai ya tayan masa da hankali, sai ya ɗau wayarsa saboda ya riga ya sa a ransa sai ya gaya mu. Sai ya ɗau wayarsa ya sa rikodin sai ya ajiye a gaban aljihunsa.
To.
Dan uwana ya ta magana, ya ta magana, saboda ma ya tabbatar da abubuwan da ya faɗa na baya maimaita masa. Sai da ya ga magana sai ya ce ban fahimce ka ba. Me kace, me kace, saboda ya maimaita su in ji su.
Ya ƙara maimaita.
Ya gaya masa su, sai ya ce to kan, amma ni dai a iya fahimtar da ne mata, inda na santa musabbabi kasuwanci muke yi da ita mun kai shekara kaza, na bibiye ta, na bibiye ta, ban taɓa tsintarta da kwatan halayen nan da ka karanta Ya ce amma ka fi ni sanin wace ce ita.
Da ka karanto ba.
Ya ce ni dai amma zan aure ta in Allah ya sa ni ne musabbabin shiryarta ta bar wa'annan abubuwan da ka faɗe su. To alhamdulillah.
Me ya faɗa su daga cikin hali?
Abin da ya faɗa, ya ce masa yara na guda biyu, saboda wannan yayar tawa da ta riƙe ni bayan rasuwar mahaifinsu, aikin ga dama an riga an kai su. Ban ma baki labarin mahaifinsu ya rasu ba. To bayan rasuwar mahaifinsa da iyayensa suka zo, su za a yi sadaka 40 ɗin mahaifinsu. Yan uwana sun je can garin saboda su ga yaran. Don tun da aka kai su yan uwana ba wanda ya taɓa zuwa. To yayata ta riƙe 'ya'yana guda biyu, sai ya ce idan ka aure ta a wannan lokacin da za ta ce da kai za ta zo ganin 'ya'yanta, wallahi in ta tafi ba za ta dawo ba sai 12n dare.
Yawo ne da ita ba ta jin magana. To kai daman me ma za ka yi da wance? Ga mata nan da yawa. Ita da take da nauyi marayu ne fa da ita mijinta ya rasu ya ban mata su ga sunan su biyar. Ta ebo guda biyu. An ce ta tsaya ka'in da na'in ta kama sana'a ta ƙi.
Banda sana'ar da kike?
Eh.
Ko bai ma san kina yi wa shi
Ya sani mana. Sana'a tunda ba abincin can zan je in siyar ba aikin ga ba sana'a bace ba shi a gurinsa. Yawo ne kawai. Wannan zuwa kasuwa ka je can ka siyar ka da a gurinsa shi yawo ne. Ya gaya mai haka ya ce to ni dai ina son ta a haka ka taya mu da addu'a rana kaza za a daura aure. Au sai ka daura auren ya ce wallahi zan aure ta ina son ta. Aka zo aka yi aure ya turo matansa guda biyu shi yayan nawa aka zo aka yi komai da su aka kai ni. Na baki wata biyu wallahi na baku wata biyu ba wance bace ba wata biyu zaki ji ta fara matsala ta ce kaza. Aka yi wannan na tafi na je shi ma duk saboda irin abin da yayana ya faɗa. To a auren shi ma ya ɗan yi min kuskure. A wajen jere ba gidansa ba ne ba ma haya ce. Bene ne mu muna sama. To a benen akwai ɗaki biyu. To matarsa da ɗaya take amfani sai kicin sai falo da za mu haɗaka a kai. Sai na ce masa ni ina da son kujeru. Ni ina ƙauna in ga na yi wanka na shiga falo. Ina zaune. Ina son kujeru gaskiya ni gidan nan ya mun kaɗan. In dai da hali a nemo mun wani. Sai ya ce a ba matsala ai falon gidan ma ba kujeru. Zaki iya sawa. Na ce to matar ka bakar ta ga kamar na zo ne an bani falo an bani wannan. Ya ce ai falon ɗaya ne duk ta inda zaki falon guda ɗaya ne. Ita ma za ta iya amfani da shi ke ma za ki iya amfani da shi. Na ce mai akwai fa TV ina so zan sa TV ya ce ba matsala. To shi duk bai yi magana da matarsa ba. Aka ebi furnitures da kujeru da fridge da TV aka tafi da su. Da aka je duk aka matarsa ta yi musu rotsi.
Rotsi?
Wallahi ta yi musu rotsi.
To.
Aka gurin ya kaɗan. Aka ɗure kujeru a ɗaki gurin da zaki tsaya ma haka a ɗakin nan babu. Ga TV an fasa fridge ɗina ma haka. Aka kira ni a gurin jeran nan aka ce da ni ai ke gashi ki kira wani kaza kaza ga matsala. Nace duk abin An daura aure.
An daura aure?
Nace duk abin da aka fasa su tattara su ajiye shi a gefe. Ya kira ni a waya ki haƙuri zan yi maganin ta zan yi meme. Nace ni wallahi ba zan yi magana da kai ba ban san me zaka sake gaya min ba. An riga an mun asara. Nace ni na haƙura. Mu ban maganan nan a bar falon kawai ya zauna a haka. Aka dawo min da kujeru na gida. A lokacin ma duk sai nace a ajiye su zan zo daga baya zan yi maganar su zan sai da su. To furnitures ɗina ma an riga ta karya karagar gado ni a ranar ma ba a kafa min gado ba. Da ita da ƴan uwanta sun yi tsalle akan karagar gadon sun karya shi. To kawai sai aka jere sip da su wardrobe aka ajiye wannan katifa a gefe. To a haka nake amfani da su. Ina nan sai na samu ciki. Shi kuma yayana yana nan yana ta dakon ya ji matsala har matarsa yake turawa gidana.
To.
Ya je ko za ta ji ni a damuwa ya dai samu abin da zai kafa hujja da haka bai taba jin kuma ni mijina ya kawo korafi akan ga abin da na masa ba. To muna zaune na zo na haihu. To bayan na haihu shi daman na gaya miki dan kasuwa ne. To a wannan kasuwancin nasa kuɗi ya karye mai. Ya dan har hada da kuɗin mutane ga wannan boda da aka rufe. To masu sauraro na yi mantuwa. Zan yi waiwaye a dan tafiya. A baya lokacin da nake da ciki daman ni tun da na je gidan na manta ban gaya miki ba kin ga an faffasa min kaya da aka kawo ni ina amarya. In kin ga an ka amarya ai ana hada su da uwar gida a yi bayani kaza kaza. To duk bai yi mana wannan ba saboda an riga an hargitse. Da safe ma kuma da ta zo ta fito ya ce mata za ta dafa mana shayi da sauransu ta ce ba za ta yi ba. Kai ya kuma mata magana ita wannan biri aka kawo ko mutum.
To.
Eh wallahi ita ba za ta yi ba. To aka yi wannan ba ta min magana tun a wannan kwanakin amarcin in na gaishe ta ba ta amsawa har na gaji ni ma na daina gaishe ta. To in ta yi girki a lokacin muna musanyen girki in ta yi zan ci in ta yi in ni ma na yi za ta ci. To daga baya sai aka zo aka samu matsala tunda ta fahimci to shi daman bai taba haihuwa ba ita ma bata haihu ba bai taba haihuwa ba to sai ta fahimci ina da wannan cikin sai fada sai tashin hankali. Wani lokaci muna ɗaki ne da shi muna hira kawai sai ji ne gam ta banko ƙofa da wuka. Ta yi wallahi ta daga ta haka za ta saka min a ciki na. Na murgina gefe na fada ƙasa ta saka akan katifa ya koyi tashi ya riƙe ta.
Subhanallah.
Ya rinka dukanta ni kuma daman da yake da makulli a jikin ƙofa ta ina fitowa na samu na fito waje sai na janyo ƙofar na kulle sa a ciki. Na kira ƴan uwana a waya na ce ai gashi gashi wanta za ta kashe ni. Suka zo aka yi ta dai sai ya ce ba zai sake ta ba amma zai raba mana gida. Ita tafi gidan iyayenta.
Sai ya neme ta, in ya samu haya zai kama mata, ya raba mu. Kar a ɗau mataki, kar a je police station, kar a yi abubuwa. Aka ce to shikenan, ta tafi gidansu. To ni kuma daga lokacin nan kin ga ba ni da daman wata matsala da shi. Ciki na ya ci gaba da girma. To wata rana sai ya ce da ni, wai yaushe zaki je ki gaida yayaki? Lokacin ita ma ta dan samu matsala, rasuwar baban yara na, duk da ban ba da labarin rasuwar ba, amma zan bayar a nan gaba. Zuciyarta ta buga. Sai ce da ni ba zan je in duba ta ba. Sai na ce zan je. Sai je siyo min kan shanu.
To.
Ya kawo min, ya ce in mata miya in kai mata. Na ce to. Ashe ranar shi matarsa zai dawo da ita, Anta Asma.
Sai tura kike.
Sai ya tura ni gida.
Maza masu gari.
Eh, na tafi. Kuma wannan lokacin da ta tafi, tun da kin ga ya riga ya ce ai ba zai dawo da ita gidan ba. Sai aka dawo min da kujeru na, na gyara falo na.
Ta. Kika yi komai.
Ne komai. Da yake yanayin zafi bana ma so, har katifa na samu na sa a falon. Na ajiye, na yi miya, na tafi. Sai ce mun ko za ki kwana? Da yamma fa ya kira ni. Ko za ki kwana? Na ce a'a, ni ba zan kwana ba, zan dawo. Kamar na sani. Ki kwana abin ki, kin gaji. Na ce a'a, ni dawowa zan yi. Wai menene kake ta cewa in kwana in kwana? A'a, ne kawai saboda dai ku hira zumunci. Za ki je ki ga ƴaƴanki su ma.
Hirar soyayya.
Eh.
Sai ko.
Na ce a'a, ni zan kwana. Wajen ƙarfe 9 ya gaban taho ba, to ki kwanciya ki kawai. Na ce to shikenan, zan yi kwanciya ta. Ni aniya ta kawai zan zo ba tare da na gaya masa ba. To lokacin da muke waya da shi ma na yi kusa da unguwa. Tunda unguwar da inda nake da inda ne aure da ɗan nisa. To na yi kusa da gurin. Ina zuwa daman na gaji. Anta Asma'u, sai na cire takalma na saboda sun min nauyi a kafata, masu tudu ne, ga ciki kuma ga zan hau bene. Ni ban cire dan ina zargin zan ga wani abu ba. To a ƙofar idan kika zura hannunki ko baki kwankwasa ba za ki iya janye jamula kuɗin. Ba sai kin kwankwasa ba za ki shiga. Sai na cire. To a kafar benen mu akwai waɗanda suke a ƙasa. Da suka ga na dawo, to su sun yi tunanin daman na san da dawowar matarsa, ba su gaya min ba. Na cire takalmi na, na riƙe, ina hayowa bene. Ai kin ga ba za ki ji ba da takalmi na, za ki ji kwas kwas haka. To kawai na hayo saman nan. Ina zura hannuna ina budewa daidai da lokacin yan NEPA sun kawo ta. Kawai na ga mutane akan katifata. Gabana ya yanke ya faɗi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A wani
A lokacin ban ma kawo ita matar tasa bace ba.
Ok, kin ɗauka ko wata.
Yawwa, ban ma gaba ɗaya ido na ya rufe.
Subhanallah.
Kaina ya sara, na jingina da bango. Sai can da na addu'a na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sarara.
Sai ido na ya dan buɗe haka kamar wanda aka tsinka maka marin nan, ya dan fara washewa. Can sai na hango ta.
A wannan yanayi.
Eh, na tura ƙofa ta da kyar. Kafata ni dai janta nake, ita take ja na, ban sani ba.
Kika shiga naki ɗaki kika fara.
Eh, na shiga ɗaki na na kwanta.
Kika bar su a falo.
Numfashi na yadda kika san zai fita. In wani ne da ya ga haka, ko ta borin kunya ce zai shigo ya dan magana, wallahi an ta asma ba su ba falon nan ba. Da asuba ma anan nazo na gansu, da na fito zan yi sallah. Ina ta addu'a, ina ta addu'a, har Allah sai ya sa min nutsuwa a cikin raina. Da asuba ma anan nazo na gansu. Na wuce na shiga ban ɗaki, wata zuciya ta ce in tafasa ruwan zafi mana Sheƙa musu.
Kwara musu. Subhanallah.
Kuma wallahi katifa na Anta Asma'u har yanzu bana amfani da ita.
Tana nan ne?
Tana nan.
Kai ki sadaka.
Wallahi bana amfani da ita kwata kwata, gaba ɗaya duk sai na ji na tsana katifa, ba zan
Shi ka rabu da ita matan da kin tsane ta.
Wato aikin ga misali ni sai in ga wa ma zan bawa.
Akwai bari za ki samu wanda zaki ba.
Yanzu shekaran zai zafi ya ishe ni, har na yi tunanin ɗauko ta, kawai ina zuwa na tuna na batta tana nan an ɗaure ta da igiya.
Inna lillahi wa inna.
Ba na son ta, ba na son in ganta ma in yi amfani da ita. Na wuce na je na yi alwala, na zo na sallama, ni dai na yi dai kawai, amma ba saboda zuciya ta yadda take bugawa. Na yi sallan nan dai ga nan a tsaye a zaune, a tsaye a zaune. Na yi tunanin ma zan yi bari.
Saboda wannan tashin.
Wallahi da bayana da mara ta da ta haɗu ta ɗaure saboda damuwa da abin da na gani. Abin ya tsaya min, na kasa mantawa a raina. Sai wajen 10 sai gashi ya shigo ya turo hula. Kin dawo? Eh, wa a wannan lokacin wai kin dawo? Na ce mai eh.
Ya nutsu kenan, hankalinsa ya dawo.
To zan yi magana da ku, ku fito falo.
Inda kujerun ki.
Eh, na ce to. Ta fito, na fito, ni sai na zauna ma a ƙasa saboda gaba ɗaya ni falon ma ƙyanƙyamin shi nake yi.
Eh.
Na ji ya fitan min a raina.
Sai ita da ta zo yana zaune akan kujera, sai ita ma ta je ta zauna a kusa da shi, ta ɗauki hannunta sai ta ɗora akan kafaɗarsa.
Lau.
Wai honi muna jin ka. An taso wata zuciya ta ce in tashi in tafi. Kar in ma ji me zai faɗa. Sai ya ce da ni, to wance na dawo da wance saboda ni ba ni da kuɗin da zan kama mata haya. Don ma ban gaya muku halin da nake ciki a kasuwa ba, amma yanzu zan gaya muku. Ni ina cikin matsala, ku taya ni da addu'a. Gashi nan kowace ta zauna a matsayinta, ke ma matata ce, ita ma matata ce. Ba na son wani ya kuma shiga hurumin wani. Ke kuma da kike mata yanga da ciki, Allah ne ya baki. Ita ma zai bata, bai manta da ita ba.
Yace.
Mace ni na ma fi son Allah ya bata. Ko ta ji abin da mutane suke ji, mai biyu wani sauran jahilcin za ta yi sauƙin sun ce, saboda har yanzu bata mallaki hankalin kanta ba.
Kika faɗa.
Eh, ni ba cewa ne ku yi manta ta baki ba, a'a honi ƙyale ta ta faɗa. Eh, ƙyale ta ta faɗa, ƙyale ta ta faɗa. Ƙyale ta ta faɗa, ƙyale ta ta faɗa, kakka wani damu, ƙyale ta ta faɗa.
To kafin mu ƙyale ta ta faɗa ma lokaci ya cin mana.